Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Alhamis ɗin nan ne shugaban ƙasa Tinubu zai san matsayin zaɓen sa a kotun koli. Rundunar 'yan sanda ta ce karɓar cin hancin ₦100 da wasu jami'an ta suke yi abin kunya ne. Mazauna garin Jos sun koka kan yadda aikin titi da gwamnati ta kammalawa ke sanya musu cutar asma. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Amurka ba za ta sauya matsayin ta kan 'yancin 'yan Isra'ila da Falastinawa ba. Fagen labarin wasanni, Barcelona ta haɗa maki 9 a wasa uku a Champions League. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su dake dake sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. A yau Alhamis ɗin nan ne kotun kolin Najeriya za ta yanke hukunci na ko dai ta tabbatar da nasarar zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu da aka yi ta kai ruwa rana akan sa ko kuma ta soke ta. Hukuncin na iya kawo ƙarshen dambarwar siyasar bayan zaɓen da aka saba yi a Najeriya, wadda a wannan karo ta yi matuƙar zafi, ko kuma ta sake buɗe wani sabon babi da ba a taɓa karanta shi ba a fagen siyasar ƙasar. Hukuncin kotun kolin na zuwa ne bayan manyan jagororin adawar Najeriya biyu, wato Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar LP, sun garzaya gabanta a ci gaba da kalubalantar zaɓen Tinubu da suke yi. Sun ce basu gamsu da hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa wadda a watan Satumba ta kori shari'o'insu ba. 'Yan adawa biyun dai, waɗanda suka zo na biyu da na uku a zaɓen watan Fabrairu, sun yi zargin cewa zaɓen yana cike da kurakurai kuma an tafka maguɗi. Rukunin alƙalan kotun bakwai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Inyang Okoro ne za su yanke wannan hukunci mai matuƙar muhimmanci ga Najeriya. Masharhanta na cewa matakin ƙalubalantar zaɓen shugaban ƙasa bai taɓa samun nasara a kotun Najeriya ba, to sai dai Atiku Abubakar da Peter Obi ga dukkan alamu ba su karaya ba, hasali ma suna cike da ƙwarin gwiwa cewa a kansu za ta sauya zani. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana matakin wasu jami'anta na karɓar ₦100 daga hannun masu ababen hawa akan hanya a wasu sassan ƙasar nan a matsayin abin kunya. Kakakin rundunar CSP Olumuyiwa Adejobi ya koka da yadda jami'an suka yi a lokacin da yake amsa tambayar da wani shahararren mai amfani da dandalin X wato Twitter ya masa kan dalilin da ya sa wasu 'yan sanda ke karɓar cin hanci a hanya. A cewar sa, irin wannan ɗabi'a cin hanci da rashawa na tsananta kuma baya nuna ƙarfin gwiwa, baya nuna ƙarfi da gogewa a cikin aiki. Ya danganta kiyayar da wasu 'yan Najeriya ke yi wa 'yan sanda da ayyukansu irin waɗannan jami'an, yana mai cewa al'amarin laifi ne babba a hukumar. Ya kuma bayyana cewa shugaban 'yan sanda na ƙasa ya kafa wani kwamiti da zai magance rashin sanin makamar aiki a rundunar. Ya ce shugaban 'yan sandan ya kyamaci hakan kuma yana aiki tukuru don magance matsalar cin hanci da rashawa da rashin sanin makamar aiki a cikin aikin 'yan sanda. Yana mai cewa nan ba da jimawa ba za su bayyana sakamakon ayyukan tawagar da IGP ɗin ya kafa a faɗin ƙasar nan. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya ce barazanar Boko Haram a yankin Arewa maso gabas ta zo kuma ta wuce, wanda kuma bai kamata a riƙa kyamatar yankin ba saboda rashin tsaro da ya faru a baya. Ya bayyana hakan ne a ranar Larabar da ta gabata yayin da yake ƙarin haske kan ƙudurin da ya gabatar a bayan buƙatar inganta filin jirgin sama Maiduguri zuwa filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da gwamnatin tarayya ta yi. Da yake yin kira da inganta filin jirgin sama Maiduguri, dan majalisar ya ce wasu mutane za su nuna damuwarsu kan tsaro sakamakon rikicin Boko Haram, amma ya watsi da cewa tsaro ya inganta sosai a yankin Arewa maso gabas inda aka kwatanta da sauran shiyoyin ƙasar nan. Ya yi nuni da cewa Maiduguri na da dabarun ɗaukar fasinjojin da ke tashi daga ƙasashen duniya. A lokacin da yake mai da martani ga tambayoyi, Ndume ya ce idan akwai da filin jirgin sama a Maiduguri, za a magance matsalolin da ke tattare da fasinjojin da ke tashi da sauka a jiragen sama na ƙasa da ƙasa ba tare da ma zuwa jihar Legas ba. Ya ce matsalar Boko Haram ba ta da yawa idan aka kwatanta ta da 'yan fashin da ake da su a arewa maso yamma da matsalar fama da 'yan bindigar IPOB da 'yan daba a kudu maso gabas. Saboda haka ne sanatan ya ce za a iya ci gaba da hada-hadar tun da dai yankin ya zauna lafiya. Wasu fusatattun mutane sun kashe wani mutum mai suna Alhaji Tijjani Yakubu Bisa zarginsa da sace mazaƙutar wani mai suna Emmanuel Ɗanladi da ke ƙauyen Kabusa a yankin babban birnin tarayya Abuja. Kwamishinan 'yan sandan yankin Haruna Ji Garba ne ya bayyana hakan yayin wani jawabi ga manema labarai a shalkwatar rundunar da ke Abuja a ranar Laraba. Ya ce jim kaɗan da samun labarin faruwar lamarin, jami'an su sun bazama inda suka kama wanda ake zargi da kisan da kuma wanda aka kashe ɗin. Kwamishinan ya ce daga bisani an garzaya da wanda aka lakaɗa wa dukan zuwa asibiti, inda likitan da ke bakin aiki ya tabbatar da mutuwar shi. Sai dai daga bisani likitan ya tabbatar da cewa mazaƙutar Emmanuel ɗin na nan, ba a sace ta ba. Haruna ya kuma ce yanzu haka Emmanuel ɗin tare da wasu mutum biyu na hannunsu bisa zargin kisan mutumin, inda ya ce da zarar an kammala bincike a kansu za a gurfanar da su a gaban kuliya. Ya ce makamancin irin wannan yanayi ya faru a unguwar Apo, inda suka samu kiran gaggawa cewa mutane suna shirin kashe wani mai suna Matthew Michael, sannan suka samu nasarar kwatar shi daga hannunsu. Mazauna unguwar Garba Daho da ke karamar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau suna ci gaba da kira gwamnatin jihar da ta kawo musu ɗauki wajen kammala aikin titin da aka fara amma ba a kai ga kammalawa ba a yankin. A cewar mazauna unguwar, aikin titin ya ci gaba da sanya ƙunci da wahalhalu a gare su, musamman ma a ɓangaren lafiyar su. Wakilinmu Bashir Musa ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Aikin titin da ba a kammala ba mai tsawon kilomita 2.5 wanda ya haɗa unguwannin Tudun Osi, Rikos, Owodoni, 'Yan Doya da Gangare a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. An fara shi ne tun kimamin shekaru 11 da suka gabata, kawo yanzu ba a kai ga kammala shi ba bisa dalilin da ba wanda zai bayyana shi. Wani mazaunin yankin yayin zantawa da tashar Unity Radio da Talabijin mai suna Adamu Musa Shehu Faragai ya bayyana cewa a halin yanzu 'yar shi tana fama da cutar asma saboda shakar kura da take yi a sanadiyar rashin kammala aikin titin.
Halin da muke ciki na rashin ƙarasa wannan hanya ba mu kaɗai ba, ya taɓa mu, ya taɓa 'ya'yanmu, ya taɓa iyayenmu. Domin in ka lura da kan kwanukan anguwan zaka ga duk sun canja kamar an musu jan fenti, kuma zaka ga idona ya yi ja. A cikin kwana 3 ne kacal da aka fara wannan ƙuran, wannan abin yake damu mu. Shi yasa ba ma rabuwa da face mask mafi yawancin mu a wannan anguwa, saboda yadda ƙurar take addaban mu. A yanzu haka magana da nake ma ba wai ina kai musu kukan don su mun ba ne, ina da 'yata wanda sanadin wannan ƙuran wallahi ta kamu da asma.
Wata mai suna Malama Hadiza da ke da zama a yankin ta buƙaci hukumomi su taimaka musu wajen kammala yasasshen aikin titin.
Wallahi muna kira ga gwamnati da kyakkyawan murya da kyakkyawan manufa, mun san tana da adalci, to don Allah a taimaka mana. Maganan wannan ƙura ta dame mu, ƙuran nan ta yi yawa, kowa yana yin alkawari dai har yanzu dai ba mu ga an cika ba, to don Allah a taimaka mana.
Har wa yau da yake roƙon gwamnati kan ta kammala aikin titin, mai anguwar Garba Daho Malam Muhammad Sagir Umar ya bayyana cewa ya kasa gane dalilin da ya sa ba a tunawa da unguwar tashi sai lokacin yaƙin neman zaɓe, yana mai cewa ɗimbin ƙuri'u suke zubawa a unguwar.
To, al'umma ta da yawa sanadiyar ƙura da muke ciki yanzu akwai masu asma da yawa wadda jut da kansu sun yi magana akan yawan mutanen da muke kaiwa daga wannan anguwa. Su 'yan siyasa sun sani irin ƙuri'ar da take fita a Garba Daho, amma ya zamanto har yanzu Garba Daho bata amfani ita siyasar kanta ba, bata amfani irin albarka ko roman da yake cikin siyasa ba.
A lokacin gwamnatin Simon Bako Lalong da ta gabata ne al'ummar yankin suka yi ta farin ciki sa'ilin da gwamnan ya bayyana cewa zai kammala aikin da wanda ya gada ya bari, to amma murnar tasu ta koma ciki domin kuwa babu abin da ya canza har rana mai kamar ta yau. Mazauna yankin sun yi fatan cewa da jagorancin karamar hukumar Jos ta Arewa da gwamnatin jihar za su saurari wannan korafi nasu tare da kammala aikin titin. Daga birnin Jos, Bashir Musa, Unity FM da TV.
To idan muka je ga ɓangaren labarin na ƙetare kuwa, shugaba Joe Biden ya ce Amurka ba za ta canza matsayin da aka santa a kai ba game da Isra'ila da al'ummar Falasɗinawa tun kafin 6 ga watan Oktoba, ranar da Hamas ta kai hari cikin Isra'ila. Yayin da yake jawabi a taron manema labarai a gefen Prime Minister Australia Anthony Albanese, Biden ya ce dole Isra'ila ta yi duk abin da za ta iya yi domin kare fararen hula. Shugaba Biden ya ce ya kaɗu da jin rahotannin yadda wasu da ya kira masu tsatsauran ra'ayi ke farwa Falasɗinawa a gabar yamma da kogin Jordan. Ya ce suna kai har-haren kan Falasɗinawa a wuraren da suke da 'yancin zama, wanda kuma ya kamata a dakatar da hakan.
Ya ƙara da cewa Amurka na goyon bayan Isra'ila wajen kare kanta daga hare-haren Hamas, kuma za ta tabbatar da Isra'ila ta samu abin da take buƙata don kare kanta daga waɗannan 'yan ta'adda. Mr. Biden ya ce Hamas ba ta wakiltar mafi yawan Falasɗinawa zirin Gaza ko ma a wani wuri da suke. Ya ci gaba da cewa Hamas ba za ta ci gaba da fakewa a bayan Falasɗina fararen hula tana kai wa Isra'ila har-hare ba. Idan muka je ga fagen labarin wasanni kuwa, Ferran Torres ya ci ƙwallo kana ya bayar da ɗaya an zira a raga wasan da Barcelona ta doke Shakhtar Donetsk da ci 2-1. Ƙungiyoyin sun buga wasa na 3-3 a cikin rukuni da takwas a Champions League. Torres ne ya fara cin ƙwallo a minti na 28 da taka leda bayan da Fermin Lopez ya buga ƙwallo ta bugi turke sai ta koma ta wajen sashi kuma ya zira a raga. Daga baya tsohon dan wasan Manchester City ya baiwa Lopez ƙwallon da ya zira a raga a minti 8 tsakani. Shakhtar ta zare ɗaya ta hannun Jorge Sudakov bayan da suka je hutu suka koma zagaye na biyu a fafatawar. Barcelona, wadda ta daɗe rabanta da ɗaukar Champions League, tana ta ɗaya akan teburin rukuni na uku da maki 9. Ita kuwa Shakhtar tana ta uku da tazarar maki 6 tsakaninta da ƙungiyar Spaniya mai riƙe da kofin La Liga na bara. Wannan rahoto na wasanni kuma shi ka ƙarshen labaran namu ne, amma kafin misalma da kuka da kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma Harun Umar da shi ne ta ci mana labaran namu na yau. Ni Nasiba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.